Muna neman taimakonsa, muna neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi, babu wanda zai iya batar da shi, wanda kuma Allah ya batar, babu wanda zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya wanda kuma cancanta bauta masa sai Allah maɗaukakin sarki. Ina shaida Annabi Muhammad manzon Allah ne, bawan Allah ne. Ya isar da saƙon da Allah ta'ala ya turo shi, ya yi nasiha, ya yi jihadi har mutuwa ta zo masa. Salatin Allah da aminci su tabbata gare shi da sahabbansa da kuma dukkanin waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku yan uwa masu imani, ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani Allah maɗaukakin sarki ya fifita waɗansu halittu daga cikin halittunsa kan waɗansu. Sannan Allah ta'ala ya ɗaga darajar waɗansu mutane akan waɗansu mutanen. Allah ta'ala ya zaɓi waɗansu wurare cewa yin aiki na alkhairi a cikin wannan wuraren ba kamar yi ba ne a sauran wurare. Sannan Allah ya fifita waɗansu lokuta cewa idan aka yi aiki a cikinsu ba kamar lokutan da ba waɗannan lokutan ba ne. Allah maɗaukakin sarki sai ya zaɓi waɗansu watanni ya ambace su a cikin Alƙur'ani cewa waɗannan watannin waɗansu watanni ne masu daraja, masu matsayi, waɗanda sauran watanni ba su kai su wannan matsayin ba. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratu Tauba, ya ce haƙiƙa adadin watanni a wajen Allah subhanahu wa ta'ala fa guda 11 ne. Wannan shine abin da yake a wajen Allah ta'ala a rubuce tun lokacin da Allah ta'ala, wata 12, afwan, guda 12 ne. Wannan shine abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala a rubuce tun a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai. Allah sai ya ce a cikin waɗannan watannin akwai waɗansu guda huɗu waɗanda suke da daraja, suke da matsayi. Allah ta'ala ya ce kada ku za wannan shine addini na Allah wanda yake miƙaƙi. Kada ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watannin. A nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbata kamar yadda Ibn Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa daga Abi Bakrata, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi khutba a ranar da ya aikin haji. A cikin khutbar tasa sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokaci, kwanaki sun dawo sun zagayo daidai lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicce su tun a da. Ma'ana idayar kwanaki yau da muke aikin haji ya zama lissafi daidai da yadda Allah ta'ala ya tsara a lokacin da ya halicci sammai da ƙasai. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce shekara watanni ne guda 12. Daga cikin waɗannan guda 12 kuma akwai waɗansu guda huɗu waɗanda Allah ta'ala ya keɓance su, suna da alfarma. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce guda uku daga ciki a jere suke, guda ɗaya kuma a ware yake. Waɗanda suke a jeren nan sai ya ce akwai Zulqa'ada, wanda Zulqa'ada shine watan da muke ciki yanzu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai Zulhijja, watan gobe kenan na sallah, wal Muharram, da kuma Muharram, watan jibi. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da kuma watan Rajab, wanda aka ce masa Rajab Mudar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya fassara mana ya ce shine watan da yake tsakanin Sha'ban da Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan hadisin sai ya fassara mana waccan ayar da Allah ta'ala ya ce adadin kwanaki ko adadin watanni a wajen Allah subhanahu wata'ala guda 12 ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fitar mana wanne ne watannin da aka ce musu masu alfarma, waɗanne ne watannin da aka ce kada mu zalunci kawunan mu a ciki. A nan malamai sun yi magana akan cewa da Allah ta'ala ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, me ake nufi? Shin a wanne watan ake nufi ko kuma a dukkanin shekaru? Wasu malaman suka ce hunna da Allah ya ce kada ku zalunci kawunanku a cikin su, sai suka ce ana nufin watanni masu alfarma, cewa kada ka saki ko da kana yin laifi ka yi wa Allah ta'ala laifi a cikin watannin guda huɗu. Wasu malaman suka ce dukkanin watannin shekaru ake nufi, musamman kuma waɗannan watannin guda huɗu. Kenan a tsarin musulunci haramun ne Mutum ya zalunci kawunansa a kowanne wata. To amma kuma musamman wannan watannin da muke ciki guda huɗu, uku a jere da kuma ɗayan da muka baro shi a baya. Wannan shine abin da ainihin malamai suka ce dangane da ma'anar wannan ayar ta kada ku zalunci kawunanku. A Ibn Ishaq, daga cikin malaman tafsiri, da ya zo kan wannan ayar na fala tazlimu fihinna anfusakum, sai ya ce kada ku sanya abin da Allah ya haramta a cikin waɗannan watannin ku kuma ku halatta su, kuma kada ku halatta abin da Allah bai haramta. Ma'ana, da Larabawa a jahiliya sun kasance suna canza waɗansu watanni. Idan wata ya zagayo, misali watan da za a yi aikin hajji in ya zo, to sai a yi taro, sai a ce ba a wannan watan za a yi ba, a watan Muharram za a yi. To da haka da Allah ta'ala ya kawo mu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi, ya yi sallah ta babbar sallah, ya yi aikin haji, sai ya ce wannan kwanakin sun zo daidai da tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka mu al'ummar musulmi mu riƙe wannan lissafin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya wannan aikin haji. Sannan mu riƙe waɗannan watannin su ne watanni masu alfarma, ta yadda ba za mu canza su da waɗansu watanni ba kamar yadda ake yi a lokacin jahiliya. Domin a wani wajen Imamu Qatada shi kuma sai ya zo fassarar a kada ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watannin masu alfarma, me ake nufi shi? Da haka sai ya ce abin da ake nufi shine zalunci a cikin watanni masu alfarma shine wannan watan da muke ciki da na gobe da jibi da wanda muka baro a baya. To laifin da yake ciki ba kamar sauran laifuka ba ne. Ya ce laifinsa ya girmama, ba kamar sauran lokuta ba ne. Ko da a ce zalunci a sauran lokuta haramun ne, to amma Allah subhanahu wata'ala a cikin hikimarsa yana fifita wani lokaci don ganin damarsa ya ware shi da wani hukunci. To da haka sai ya ware waɗannan watannin cewa su ma kada mutum ya zalunci kansu. Da haka a wani wajen sai yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa daga cikin halittunsa, sai ya zaɓi zaɓaɓɓu. Sannan Allah ta'ala sai ya zaɓa waɗansu daga cikin mala'iku su zama manzannin da zai turo cikin mutane. Sannan Allah ta'ala ya zaɓa daga cikin mutane ya turo waɗansu a matsayin manzanninsa. Sannan Allah ta'ala ya zaɓi daga cikin maganganu ya zama ka ambaci Allah shine zikirin da ya fi kowanne, karatun Alƙur'ani shine maganar da ya fi kowanne. Sannan kuma Allah ta'ala ya zaɓi wurare na daga doron ƙasa cewa babu wajen da ya kai masallaci wajen da ya fi kowanne matsayi a duniya. Sannan kuma sai Allah ya zaɓi watanni, sai ya sa watan azumin Ramadan da kuma waɗannan watannin da muke ciki masu alfarma suka zama su ne mafi alkhairun kwanaki, suka zama su ne mafi alkhairun watanni. Sannan kuma a cikin kwanaki Allah ta'ala ya zaɓi ranar Juma'a ya zama ita ce ranar da tafi kowace rana a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zaɓa a cikin darare cewa daren Lailatul Qadari shine daren da ya fi kowanne. Ku sani ya ku bayin Allah subhanahu wa ta'ala, hakika daga cikin girman wannan watan da matsayinsa, Allah ta'ala ya zaɓe su, to sai ya zama wata na farko a jere daga cikin watannin da suke a jere shine watan Zulqa'ada, wanda wannan watan akwai waɗansu abubuwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya bambanta shi da sauran watanni. Akwai waɗansu aikace-aikace waɗanda ake son mutum ya ringa yawan aikata su. Daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya bambance wannan watan da sauran watanni ko ayyukan alkhairin da ake son a yi shine ana son mutum ya ringa yawan yin ayyuka na alkhairi waɗanda su kusantar da shi ga Allah subhanahu wata'ala, kamar sadaka, kamar azumi, kamar yin umara da yawan ambatan Allah subhanahu wata'ala, domin ayyuka a cikinsa ana ninninka ladansu. Sannan watan Zulkada da muke ciki yana da waɗansu falaloli. Daga ciki malamai suka ce Allah ta'ala da ya zo yana bayani akan cewa wa adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi asharin tamma miqatu rabbih 40 laila, sai suka ce lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya tsallakar da Fir'auna, ya tsallakar da Annabi Musa daga Fir'auna da sharrin mutanensa, sai Allah ta'ala ya yi wa Annabi Musa alƙawarin wani lokaci wanda a lokacin zai saukar masa da Attaura.
Zai ba shi waɗansu abubuwa. To a wannan lokacin sai malamai suka ce to wannan kwanakin salasina yau laila shine wannan kwanakin da muke ciki. Kamar yadda Imamu Qatada ya ce salasina laila shine Zulqa'ada, wa atmamnaha bi asharin, sai ya ce shine ashar Zulhijja. Kaga a nan sai nuna kenan kwanakin da muke ciki guda 40, mun cinye tal a 10 daga ciki, saura guda 20. Kwanaki ne masu daraja tun a wajen al'umman da suka gabata, domin Allah subhanahu wataala ya zabar wa Annabi Musa waɗannan kwanakin da kuma abin da Allah ya ɗora shi a kansa. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa yin umara a cikin kwanaki a cikin waɗannan watannin na alfarma da suke daga cikin kwanakin akwai kwanakin hajji, ba kamar yin umara ba ne a cikin watan Rajab wanda yake a baya. Ma'ana su ma watannin guda hudun da Allah ta'ala ya ware mana ya yi bayanin fa'il da take cikin su, to in za ka yi umara ka yi ta a cikin waɗannan watannin ya fi a ce mutum ya yi su a wajen wannan watan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama umarar da ya yi, ya yi umara guda huɗu. Malamai suka ce duk umarar da ya yi a cikin wannan watan ya yi su, in ban da umarar da ya yi tare da aikin haji, ita ma kuma sai suka ce a cikin wannan watan ya niyyata. Haka kenan wannan shi ma nuna mana failar wannan watan. Daga cikin failar da Allah ta'ala ya ba wannan watan akan sauran watannin shekara, wata ne wanda Allah ta'ala ya keɓance shi a cikin shekaru, ya sanya duk mutumin da ya yi aiki na laifi a cikinsa, to fa ka ɗauka laifin da kai a watan jiya shine laifin. Duk mutumin da ya yi laifi, to za a ninka masa azaba na wannan laifin da ya yi. Kamar duk mutumin da ya yi niyyar yin laifi, Allah cewa yayi wanda ya nufaci ɗakinsa mai alfarma da zalunci, za mu ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Kaga bai cewa wanda ya yi ba, ce aka wanda ya yi niyya. Ka yi niyyar za ka je waje mai tsarki kamar Saudiya, ka je Ka'aba, ka ce za ka aikata laifi, Allah ta'ala ya ce zai ɗanɗana mutum azaba mai raɗaɗi. To haka kuma sauran watanni su ma, duk watan da Allah ya kibance, idan mutum ya masa wannan abun, to zai samu laifi mai girma. Daga cikin abin da Allah ta'ala ya haramta a cikin wannan watan wanda ba a son mutum ya aikata shi, akwai kisa ko yaƙi. A musulunci wannan watan haramun ne ka je ka yi yaƙi a cikinsa, sai dai idan kana zaune ne waɗansu suka kawo maka hari kuma ka zo da ka kare su. Ko da yaƙi za ka ji, ka fita ka ƙulla don ka je ka yi yaƙi a wannan watan haramun ne, ba a yin yaƙi a cikinsa. To ina kuma a ce a cikin wannan watan ake kashe-kashe, ake kashe mutane, kuma za ka ga har da musulmai a cikin waɗanda za ka suna kashe mutane a cikinsa ba yaƙi ba. Da haka shi ma wannan laifi ne babba wanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Ko a jahiliya suna kiran wannan watan Zulqa'ada. To me yasa suke ce mai Zulqa'ada? Sai suka ce suna ce mai Zulqa'ada ne saboda me? Saboda Larabawa suna zama a cikinsa ba sa yaƙi, ba za su je su yi yaƙi ba, za a zauna za a shirya yadda za a tafi aikin hajji ne. Don haka to za a ba mutane dama yanzu, maimakon ku fita a tare ku, sai a ce an daga kafa a je a yi aikin haji a cikin wannan watan. Abu na biyu da aka haramta a cikin wannan watan shine aikata dukkanin wani laifi. Ba wai maganar yaƙi ba kai, dukkanin wani laifi na sata, na giba, na cin mutunci, na gulma, dukkaninsa haramun ne. Don haka duk mutumin da ya aikata wani laifi a cikin waɗannan kwanakin da muke ciki, ya san cewa laifinsa ba kamar sauran watanni ba ne, domin Allah subhanahu wataala ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin wannan watannin. Da haka sai malamai suka ce to haka kuma idan mutum ya aiki na alkhairi, za a ninninka maka ladansa a ciki. A gurguje, wannan kusan shine kashin kutuban mu ta yanzu. Allah ya gafarta mana, Allah ya ɗauka musulunci da musulmai, Allah ya kare kafirci da kafirai. Wannan watan da muke ciki, Allah ya ba mu ikon kiyaye dukkanin matsayinsa. Allah kare jarabce mu da aikata laifuka a cikin wannan watan. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Allah ya tsaye mu da abin san zuciyarmu. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Wannan zaɓuɓɓuka da ake yi, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah ya ba mu shugabanni da za su zama alkhairi gare mu, ba waɗanda muke ganin su ne alkhairi ba. Allah ka san halin da muke ciki, Allah ka fitar da mu daga ciki. Inda ake fama da rashin zaman lafiya, Allah ya ba su zaman lafiya.
Mu da muke zaman lafiya, Allah ya kara mana zaman lafiya. Duk wata fitina kuma Allah ya tsare mu da ita. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ibadallah, sallu ala nabiyyikum li'amri Allah ala dhalik. Faqala jalla qa'il: inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.